Na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Alhamis. Yau muna ranar 24 ga Yuni shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 10 ga watan Zulka'ada. Ana cikin daren Juma'a 15 ga wannan wata, hijira shekaru 1442. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da fadar shugaban ƙasa mun sanar da ku cewa a ranar yau ɗin nan Alhamis, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar ministoci. Kamar yadda aka saba, an samu tattaunawa akan shawarwarin dokoki waɗanda kuma aka yi nazari tare da amincewa a kansu. Za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani a kansu a cikin shirinmu na gobe Juma'a idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. A majalisar dokokin ƙasar nan, wani zama a ranar ɗin tsakanin 'yan majalisar dokoki na Nijar da kuma wato na ƙasashen da ke yankin Amurka ta Kudu, musamman ƙasar Cuba, wacce suka kawo wata ziyarar aiki a nan domin kulla a tsakankanin wato ƙasa biyu domin taimakekeniya a kula da al'amuran tattalin arziki da kyautata halin kuma a tsakankanin wato ƙasashen namu, musamman tsakanin majalisun dokokin gabaki ɗayansu. A bar kotun koli da ke hukuntar da maimayan lahuhuka a Nijar, an gudanar da zaman taro na farko a ranar yau ɗin nan ta da na ita wannan kotun bayan da aka rantsar a majalisar dokoki a ranar 19 ga wannan wata na Yuni muke ciki. Shugabar ita wannan kotu cewa da Maryama Alhaji Ibrahim ta tama mambobin irin da ya rataya a wuyansu na tsayawa su yi aiki cikin tsanaki a duk lokacin da wato ƙasa ta buƙace su, dangance da irin yadda doka da oda ta ƙasa suka ba da bayani game da irin yadda ya kamata su zartar da wannan aiki nasu na gudanar da bincike da kuma hukuntar da manya-manyan laifuka, musamman akan manya-manyan magabata na ƙasa da ake iya tuhuma a game da wato laifukansu a gaban ita wannan kotun wacce aka girka akan haka. Dangance da karatun boko, musamman a ɓangaren ilimi mai zurfi, mu sanar da ku cewa ministan da yake kula da sha'anin ilimi mai a ranar yau ɗin nan ya kira wani taron manema labarai yin bayani akan wani mataki da suka ɗauka na ƙara wa'adi na karatun boko a jami'o'i daban da ƙasar nan baki da aka ƙara tazarar karatun bokon har zuwa ranar 30 ga watan Nuwamba mai zuwa idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ministan da kansa akan irin yadda suka fitar da wannan tsari da kuma yadda suke ganin cewa za su zartar da shi.
Ran Laraba 9 ga wanga wata na gayyaci shugabannin university dukansu da masu kula da abinci da dakuna da transport na 'yan lokal da masu kula da bursu kuɗin su. Mun zamna mun ce mu yi nazari, mu duba mu ni mice ciki, wace hanya za mu bi ma gyara shekara lakwal mai zirhi ta Niger ta koma wurinta mai kyau ta da. Shi yasa mun ka sai da 30 ga watan Nuwamba, Allah ya kai mu da rai da lahiya, za mu idi wanga shekara 2020-2021. Amma ba mu iya mu ce mu riƙe mutane suna wata 16 cikin aiki dole, tunda ba duwatsu ba ne, dole sai mun sa su samu hutu. Shi yasa muka ce shekara wannan ma 30 ga wanga wata da muke ciki kamata a saida karatu ta university. Mun roƙi mushannu su yarda dan Allah mu dan sha kadan zuwa 31 ga watan gobe. Ji sun yarda, sun kace tun da shugaban kasa Son Excellence Muhammadu Bazoum ya yarda, ya sa kanshi ya ɗauko alkawali.
Sai ya gina karatu da karatu ya kamata kama mishi. Don shekara ulkiyo mu tsaya 30 wanga wata, insha Allah za mu tayya 31 ga watan gobe. Duk watan Ut mutane su ta yi hutu na wata 3 da muke samu dama ta 'yan lokaci. Duk masu aikin gwamnati, ko da cikin privé kuce, wata guda gare ka shekara. Amma mu mushannu, tun da yara mu sun ta yi vacances, mu ma mun musu. Donc ba wata nauyi ba mun ka kawo musu. Yara su samu wata 3, za su ɗauka wata guda. In Allah ya kai mu 1 ga September, mu kama hanya. To ha Allah ya kai mu tun ga September mu kare da wanga shekara. In Allah ya yarda ko Allah ya yarda, mu ba mutane hutu 15 sakan watan Desambar, mu tada da aiki ta sabon shekara. Mu sha zuwa juillet 2022, le 31 juillet, in Allah ya kama muna, muna roƙo ko ya kama muna mu kare wancan shekara. Amma dan akwai amma, sai kowa ya sa kanshi, sai ko alkawali ko shannu na nan babu allakwal banza ne. Ya kamata an su bar yajin aiki, mushannu su ko su bar yajin aiki. Mu ko mun yi ƙoƙari alhakinsu biyan su za mu ƙoƙari Allah ya kama muna, Allah ya kama muna a biya su. Kiran da muke ma kowa, mu kama ma l'école da karama zuwa university don mu samu mu maida halin mai kyau da muka sa ga diplôme da ake ba da Niger. Da diplôme na Niger, ko ina aka ta da ita, ana kama girmanta, ana kama darajarta. Muna so mu samu daraja ta jiya.
Ministan da sha'ani da kuma tsaron al'umma Alkache Alhada ya kai wata ziyarar aiki a yankin Difa, inda ya amfani da wannan dama domin kan ziyarar gani da ido a barikin jami'an tsaro da take can jihar, kuma jinjina musu akan ƙoƙarin da'iman domin kan tamu. Sannan kuma ya gudanar da wani babban zaman taro da manyan na ma'aikata da ke karkashinsa a yankin jihar ta Difa. Ga dai a cikin wannan rahoto na Abdurrahman Bukari.
Lalle wannan tahiya tamu, minista na cikin gida da ni mai kula da agaji, tahiya ce da shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad ya umarce mu da mu zo mu tantamna tare da gwamnan jiha da makaraban shi don mu gani ina aka kwan wajen tsare-tsare na jama'ar mu yan uwa da suka taso daga gidajensu gudun yaƙe-yaƙe shekara 7, wasu shidda, suke so da kansu su koma gida. Wannan ne mu zo mu tantamna da su, saboda alhamdulillahi tun 20 da watan wannan da muke ciki an lura mutanen Barwa yawancinsu duka kaf sun koma gida cikin kwanciyar hankali, cikin yalwa, cikin jin daɗi. To shine aka ce mu zo mu gani, mu auna wannan abin, mu gane shi yaya ne za a fuskanci sauran garuruwa duka, saboda gari kusan 300 suke so kowanne ya koma mazaunin shi, saboda sun gaji suna aihuwa rana na kashewa, sun gaji da zaman kashe wando, saboda shekara 5 zuwa 6 dai a ba su abinci, bisa nomawa, bisa kama kihi, bisa sana'a da aka sani irin ta da ta Difa. Suka tambayi gwamnati, kuma gwamnati ya amince Tare da masu hannu da shuni yanzu mun amince da juna, za a zo a kama nan zuwa ɗan lokaci, kowanne a ba su dama su koma gidajensu don su yi aikace-aikacensu, don kowa gida rewa daɗi ba kan bai shi ba. Wannan ne dalilin da ya sa muka zo, kuma alhamdulillahi da muka zo mun tarda 'yan Difa gadan gadan cikin wannan aiki. Mun tarda su gadan gadan cikin wannan aiki. Saboda me? Saboda gwamnan jihar su da kashi ya shiga sahun gaba, sauran mukarraban shi sun kama, an yi wannan aiki na fari kuma ya yi kyau, kuma kowa ya gamsu. Ina ji da yawa mutane sun gani a tele yanda manyan motoci suka kai mutane, yanda mutane suke murna suna sallar koma su gidajensu. To wannan shine muke so insha Allah a ci gaba da yin shi. Mun tantamna da hafsoshin soji saboda lalle mu gani, saboda kare lahiyar waɗannan mutane a wannan karkara. Alhamdulillah mun gamsu da kuma muna son jama'a ta ƙara ɗaga hannu, a ƙara ɗaga hannu, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin wannan faɗin karkarar da muke ciki, kowa ya koma gidan shi ya ci gaba da aikin shi. Muna ɗaga hannu mutanen karkara su kawo ma sojojinmu goyon baya 100%, saboda wannan aikin da aka kama ya zamanto kowa ya zama na gidan shi. Shine babban gurin da muke. Bayan shi mun tantamna da Majalisar Ɗinkin Duniya, yawanci wanda suke kulawa da agaji, mun tantamna da su da sauran masu hannu da shuni da furje-furje irin wanda suke cikin karkarar Difa, suna gyara garuruwa, suna gyara kalasosi da sauransu. Su ma da muka tantamna duka sun kawo goyon baya ga wannan umarni da aka ba mu na mu zo mu tantamna da su. Sun ce suna ciki, suna kawo goyon baya ga wannan niyya ta jama'a da suka yi za su kowanne ƙarfin shi da wanda shi yanzu yayi zai nemi masu hannu shuni suke dawa mushi don su kama juna, a gama juna, a yi aiki nan zuwa insha Allah. Yasa minista da gwamnan jiha muka zamna muka tantamna muka ce eh, dama wannan kwamiti ya yi aiki, to wannan kwamiti ya yi gyaran huska kan aikin shi, saboda hiddo fasali kundin neman shaharin da nan zuwa 'yan watanni za a samu duka wannan gari 300 su koma kowanne su tarra garin su ras, kamar komi bai zube ba, kamar ba buri ba ne. Ka san shi kwanciyar hankali ta hi komi, kuma talaka kakkace ya gudu ya bar guri, yana da labarin abin da ya faru baya. Tun da kaga da kansu sun ce za su koma, sun tabbata da hankali kwance yake, sun yi mu sanin labari. Dan shi yasa da suka ce son su koma, muka ce za a ce ta tarra mu je. Alhamdulillah za mu raka ku ko ba kuma za a kare ku in Allah ya yarda. Sakon mu shine wannan zawa da muka yi don mu kara musu ƙarfin gwiwa ne da sunan shugaban Alhaji Bazoum Muhammad. Su san da duka muryoyinsu da suka yi cikin WhatsApp da sauransu ya ji na suna mushi godiya, ya ji kuma wannan ƙoƙarin da suke yi su ƙara shi yanda ko ina Nijar, faɗin Nijar, duk wanda ya gusa ba da shirin shi ba ya koma gurbin shi ya yi aiki, mu haɗu mu kama junanmu, ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar.
Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauwa kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.